A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wani hadisi mai muhimmanci daga Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Mu'ammar, Sa'id ibn Yasar, Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ta'allama ilman yanbaghi bihi wajhillahi la yuta'allimahu illa liyusiba aradan min ad-dunya lam yajid arfa jannati yawm al-qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce wanda ya je nemi ilimi akan imani, shi zai yi amfani da shi dan saboda Allah subhanahu wa ta'ala. La yuta'allimuhu, bai koya mutane ba, illa li yusiba ardan min ad-dunya, face dai ya samu muƙami da suna, duk abin da ba shi ne ba, wato makasudin ɗin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To lam yajid arfan, menene arfan jannati? Da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana a cikin aljanna, to ba zai same shi ba ranar tashin kiyama. To ‘yan uwana musulmi, mun rabu kishi mazhaba da ƙungiyoyi. To wace mazhaba da ƙungiya ce ta yi nisa da wannan bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wace ƙungiya? Izala, ɗariƙa, Tijjaniya, ya sunan guda, Ƙadiriya, Shi'a, duk wallahi mu kama shari'a. Mu kama shari'a, mu bar munafunci, mu kama shari'a. Amma ni kada ku ce za ku yi koyi da ni. Ni ba shakka na san yanzu dai ban da zunubi tunda na kai shekara 80. Zan yi duk abin da zan ce, ko na ce ban yarda da manzon Allah ba, na tsira shekara na 80 ta Larabci, 77 na Turanci. Kuma kanku shari'a, wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. In ka ce kai dan wane ne, kana cikin dan mazhaba, to ƙarya kake yi, ba su da rai. Amma 'yan ƙungiya fa suna da rai. Don me suke nema? Sun ce wai ba za a yi shari'a ba. Babu wani wanda ya hito mai ilimin addinin musulunci wanda ya kamata a zaɓa a arewacin Najeriya. To kun ga kenan, ashe kenan duk malaman nan wanda suka je su goyi bayan zaɓe, su ce a zaɓi wannan, a zaɓi wannan, a zaɓi PDP, a zaɓi APC, a zaɓi wannan. To liyusiba ardan mina duniya ne ko ba lan yusiba ardan mina duniya ba? Kai ku je ku koyi larabci, ku yi karatu, mun ku san littattafai don saboda ku tsira. Ba ruwanku da ni. Assalamu alaikum.